Abin da ya sa muka taru saboda mu ɗan yi bayani akan abin da yake faruwa a cikin jihar Bauchi dangane da ciwon zawo da ya ɓarke a duka kusan local government kusan guda tara. So wannan ciwon amai da gudawa wanda muke tsammanin kamar ciwon kwalara ne, ya faru ne tun sati 2, 3, 4 da ya wuce, kuma ana samun mutane suna zuwa asibiti suna karuwa. So wannan sai ya ɗan ya bambanta da yanayin yadda mutane suke zuwa asibiti wajen abin da ya shafi ciwo na amai da gudawa. So da wannan abin ya faru, sai muka ga ya dace mu tada ainihin kwamiti namu na karta kwana wanda take bincike akan duk wani abu da ya shafi ciwo na annoba. So wannan kwamiti din dama can muna da ita, da ita muke yaƙin Lassa, muke yaƙin COVID-19. Saboda haka sai muka daɗa faɗaɗa ta, banda su ainihin masu zuwa su duba masu ciwon a gida su zakulo su, da kuma su wanda suke ba da magunguna a asibiti, da kuma ainihin wanda suke kaiwa su komo wajen cewa komai ya tafi daidai, domin ƙara hadda kuma wanda abin da ya shafi harkan kula da wanke hannu da kulawa da bayan gida ta ma'aikatan RUWASA da Ministry of Water Resource, wanda muke cewa WASH. So abin da yake faruwa shine tun sati da ya wuce muna tattaunawa, muna bibiyan abubuwan da yake kaiwa ya komo. So mun samu wayannan mutane da suke da wannan ciwo suna karuwa, kuma local government kusan guda tara kowanne ya kawo report kan cewa akwai masu amai da gudawa. Amma mafi yawa shine na wannan local government namu da suke cikin garin Bauchi, wanda kusan mutane 147 muka samu. Darazo akwai mutum ɗaya, Ganjuwa mutum bakwai, Giade mutum 10, Misau mutum 31, Ningi mutum 51, Shira mutum ɗaya, Toro mutum 58, da Warji mutum 16. So gaba ɗaya mutum 322. To a cikin mutum 322 nan, Allah ya yi wa mutane 20 rasuwa saboda dalilin wannan amai da zawo. So wannan kwamiti ta buɗaɗa ta tafi duk har zuwa wannan local government guda 20. An ba da shawara kan cewa da kuma faɗawa dukkan masu aiki ta harkar lafiya na wannan local government 20, kowa ya buɗe inda za a dinga jinyan duk wanda ya zo da amai da zawo. Kuma wannan abin ya kama tun daga nan federal har zuwa state har zuwa duka wannan local government din. Ita gwamnatin jiha ta ba da taimakon da ya dace, abin da ya shafi magunguna da abin da zai kai ya komo, domin a ga an daƙile wannan cuta nan ba da ɗan lokaci mai tsawo ba. Saboda haka abin da yake faruwa shine yanzu a halin da muke ciki kenan. Kuma nan cikin garin Bauchi an buɗe gurare kusan guda huɗu wanda duk wanda yake da wannan amai da zawo zai je shi domin a bashi magani. Akwai a teaching hospital, akwai a specialist, akwai a PHC na Ƙofar Ran na Urban Maternity, akwai a Kandahar. Sannan kuma kowane local government za su buɗe inda za a je a ba da maganin nan a kowane general hospital. Kuma abin da yake faruwa, mu a nan ministry da kuma primary health care duka ana ƙoƙari tare da masu taimakawa, abin da ya shafi World Health Organization, hukumar lafiya ta duniya, da hukumar da take kula da yara ƙanana na UNICEF, da kuma abin da ya shafi duka masu tallafawa, har da masu wayannan likitoci wanda ba su da boda, wato Médecins Sans Frontières, su ma sun shigo suna taimakawa domin mu ga yadda za mu yi a daƙile da wannan cutar nan da ba ɗan lokaci mai tsawo ba. Wannan cuta tana faruwa kowane shekara, kuma a halin da ake ciki yanzu kusan state huɗu biyar na Najeriya duk kowa ya yi reporting wannan abun. So amma mu dai a wannan jiha tamu abin da yake faruwa shine abin da muka yi reporting yanzu, kuma gwamnati ta ba mu taimako daidai yadda ya kamata, kuma muna nan abubuwa da yana ana yin su yadda ya dace, kuma ba ma fata wannan cases sun za su ci gaba da karuwa. Amma mutane dole su kula. Duk wanda yake da ɗan uwa da yake wannan amai da zawo, dole su kula wajen tsaftar muhalli da tsaftar hannunsu da kuma tafasa ruwa a duk lokacin da za a sha. Mun gano kuma a cikin gari, saboda wannan yanayi na ruwa da aka fara, akwai guraren da za a ga wasu suna kashi a waje wanda bai dace ba. In ruwa zo yana gangaro da wannan kashin, sai ya zo ya haɗe da ruwa wanda ake sha. Kuma gashi muna aikin da ya shafi wajen magudanar ruwa a wannan jiha tamu. So idan wani abu ya gangaro ba hanyar magudanar ruwan nan, illa zai jawo al'umma. Saboda haka muna fata yadda muka haɗa kai tare da Ministry na Water Resource da RUWASA da su Water Board, za a yi ƙoƙari a ga an gyara wannan abun. Kuma BASEPA ita ma tana ƙoƙari, wannan lunguna da unguwanni da suke da wannan ciwon, za a je a ga cewa duk wani bola da wani datti da yake wurin an kwashe. Amma duk da haka ba zai yiwu ba sai mutane sun ba da haɗin kai na wajen kulawa da tsaftan muhalli da kuma na gida nasu. So a taƙaice shine bayanin da muka yi yanzu. Muna fata Allah ya taimake mu. Na gode.